Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 60. Kamar yadda Humaira ta faɗa, suna gama gaisawa Hamra ta ce, "Yau ina tare da sisters ɗina, amma ɗiyar baka santa ba, ta ce tana son gaisawa da kai." Ba tare da ya kawo komai cikin ransa ba, ya ce, "To, babu damuwa baby, ba ta." Miƙa wa Humaira wayar ta yi, wacce ke famar sakin murmushi, ita kuma ta yi hanyar bedroom ɗinsu. Sosai Humaira ta gaisa da ya Ja'afar, bayan sun gaisa ta fara sako masa hirarraki daban-daban, ta ƙi bashi ko da damar faɗin ta bawa Hamra, ta kanene shi da hira. Har Ra'isa ta gaji da jira, ta ce da ita ita ma ta yi ciki. Wasa-wasa har kusan 10 na dare, Humaira na falo suna hira da ya Ja'afar. Sai da ta tabbatar ta ɗana tarkonta tukun, ta ce mishi bacci take ji. Nan suka yi sallama tana sakin wani irin murmushi wanda ke nuna cin nasarar ta kai tsaye. Daga nan ta ɗauki nambarsa a wayar ta saka a nata, sannan ta yi dialing. Bayan ya ɗaga ta ce ya yi saving nambanta. Hakan kuwa aka yi, daga nan ta wuce bedroom. Lokacin su Ra'isa kam sun yi nisa cikin baccinsu, hakan ya sa ta ajiye wiping nasu kan mirror, daga nan ta sauya kaya zuwa na bacci, ita ma ta haye bed tana addu'ar bacci. Washe gari da safe, Hamra da Ra'isa suka kasa suka tsare Humaira da tsokalar daga gaisuwa shikenan sai a fake da hira. Murmushi kawai ta yi tare da faɗin, "Kawai fa gaisuwa muka yi da yayan nawa, ko ƙani na zan ce. Can miki dai, ‘'yar shegen son girma." Ra'isa ta faɗa tana jifan Humaira da harara. "Harare ni da kyau, tunda na girmi mutum dai dole ya mutunta ni. Aha." Falo suka ƙarasa suna ɗan faɗansu, wanda Hamra dai iyakar ta murmushi ne. Abincin da ke jere a dining suka buɗe, Humaira da ta ce babu wanda za ta ci, don Allah su taya ta ta yi kafin su Ammi su fito. Hakan kuwa aka yi, suka shiga kicin su ukun suka yi nasu girkin. Lokacin har su Ammi sun karya, gaishe su suka yi cike da girmamawa. Ammi ta dubi Hamra ta ce, "Ki haɗa a tire ki kai wasu Hamid ɗin sama." Kamar za ta yi yaya haka ta ce, "To." Sannan ta dubi su Ra'isa da ke mata dariya, ganin yadda ta yi kici-kicin da fuska kamar za ta yi kuka. "Please ku ɗan taimaka min." Humaira ta ce, "Ni dai babu inda za ni, tunda ni ma dai baƙuwar ce." Daga haka ta wuce abunta, tare da Ra'isa suka kai breakfast ɗin su ya Mubin, daga nan suka dawo. Tarar da Humaira suka yi tana waya ciki-ciki kamar ba ta so a ji ta. Ai kuwa Ra'isa ta ce, "Ukti, duba min matar nan, ko dai ko dai," ta faɗa sounding so rude. Dariya Hamra ta yi, tana faɗin, "A haɗa mu mu gaisa da yayan namu mana." Ai kuwa tana jin haka sai ta jefo mata harara, ta ci gaba da wayarta. Cike da tsokala Ra'isa ta ce, "In ta yi tsami dai za mu ji." "Haka ne," Hamra ta faɗa tana faɗawa toilet. Yammacin ranar Ammi ke sanar da su zuwa Jigawa, tafiyar kuma su uku ne, tunda su Humaira ba ranar tafiyarsu. Sosai suka yi farin ciki sannan suka fara haɗa kaya. Ita dai Hamra tsoro ma take kada a ce suna zuwa a yi zancen aurenta da yaya Ja'afar. Hakan ne ma ya rage mata karsashin son tafiyar. Uwar rawar kai Humaira kam sosai ta ji daɗi, tana ganin lokacin cikar plan ɗinta ya yi. Sallah da sati ɗaya ranar Laraba kenan suka wuce, da yake ma tafiyar jirgi ce cikin ƙanƙanin lokaci suka kai. Ai kuwa ya Ja'afar ne ya zo ya wuce da su. Suna isa kuwa suka samu tarba mai kyau daga Dadda, da yamma kuwa suka wuce cikin gida suka yi gaisuwa. Abin da ya ɗaure ma Hamra da Ra'isa kai bai wuce yadda ya Ja'afar ke ta nan da Humaira ba. Sai suke ga kamar bai ga Hamra ba, amma ba su da ta cewa, tunda dai bai fito fili ya ce yana son Humairar ba. Cikin wannan hutu nasu abubuwa da yawa sun faru, na farko dai dama an faɗa. Don dai yanzu kam sun tabbatar wa kansu cewa Humaira da ya Ja'afar are in love. Sannan ita da kanta ta riga ta faɗa musu hakan. To, ba a ce komai ba, hakan ma wata nasara ce ga Hamra da take hangowa kanta, na ganin ta mallaki ya Mubin ɗinta. Sannan a ɓangaren Ra'isa ma kullum cikin waya take da ya Hamid. Kasa shiru Hamra ta yi har sai da ta tanka. Ita dai Ra'isa murmusawa kawai take don ita ta san me yake faruwa. Ko da Humaira da Hamra suka keɓe su biyu lokacin Ra'isa kuma na waya, nan Humaira ta sanar da ita yadda ta tsara. Dama ta yi hakan ne kawai saboda ta ga kowa ya mallaki wanda yake so. Nan ta bata labarin yadda Ra'isa ke son ya Hamid ɗin tun suna yara. Don ko irin zuwa suka yi bata zuwa wurin kowa sai shi.
Daɗin shi ma yana son ta, amma daga baya kuma sai dukka su biyun suka watsar, tunda dama ji da kansu ya fi su ƙarfi. Ganin yadda take son al'amarin ya tafi yadda ya kamata, kawai ya sa ta yi wa yayan nata magana kan cewa already ya Mubin yana soyayya da Hamra, kuma ita ma Hamrar a yanzu tana son sa, ya kamata ya duba irin wahalar da Hamra ta sha a rayuwa, ya bar ta da wanda ta tsara rayuwarta da shi a yanzu, ya manta cewa ya so ta kawai. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da maganar kuma shine suka zo Jigawa, ta kira shi a waya, bayan sun gaisa ta kawo masa zancen Ra'isa, wanda da yawa dai rayuwarsu ta baya da irin kulawar da ya bata da ne ko me. Daga nan ta bar shi da tarin wasiƙun jaki. Ai kuwa ba a jima ba, sai gashi yanzu kullum a ɗinke suke a waya da alamar ma dai lobayya suke yi. Batun ya Ja'far kuma, tun ranar da suka gaisa da Humaira ta ja shi da surutu, washe gari da ta kira shi da layinta, ta sanar da shi cewa nata ne. To daga nan kullum sai ta kira shi da safe, da rana, da dare kuma daidai lokacin da ya kira Hamra ranar. Kulawar da take bashi yasa ya je yana neman mantawa da Hamra. Daga ƙarshe ma sai ya gano cewa ba son Hamra yake ba, kawai dai soyayya ce irin ta jini ɗaya. Wannan dalilin ya sa kai tsaye ya sanar da Humaira ƙudurinsa a kanta. Ta kuwa ji daɗin hakan, don ita ma a lokacin ta tabbatar cewa ta kamu. Sai dai ƙin nuna amincewa ta yi, ta kawo masa batun Hamra. Sai da ya ce zai ba wa Hamra haƙuri tukun ta tabbatar cewa eh son ta yake, don haka sai ta ce babu komai. Shi dai bai yi wa Hamra magana ba, amma kuma ya ci gaba da kwasan roman soyayya wurin sabuwar tauraruwar tasa, wato Humaira. Ranar Alhamis ya karɓi wayarta yana kallon pictures, ya ci karo da pictures ɗin da suka yi a sallah, nan ya ci karo da na Hamra da ya Mubin. Wata ajiyar zuciya ya sauke cikin ransa yana ƙara ganin yadda suka mugun dacewa da juna, ita da ya Mubin ɗin. Godiya ya yi wa Allah da ya kawo Humaira cikin rayuwarsa, don kuwa silarta ya ji baya son shiga tsakanin masoya biyun, duk da cewa a da ya ƙudiri aniyar mallakar Hamra ɗin duk rintsi duk wahala. Amma da shigowarta ta haskaka masa abin da ya shige masa duhu, har ma ya fahimci cewa ba son Hamrar yake ba. Duk abin da yake kuma Humaira na lura da shi, sai dai bata nuna hakan ba, ta ba shi dama ne kawai na yanke wa kansa hukunci mai ɓillewa. Ai kuwa ya yanke, don a ranar ya samu dadinsa da batun fasa auren Hamra. Duk da daɗi ya kaɗu, amma ya buƙaci dalili. Nan kuwa ya sanar da shi cewa akwai wanda Hamra take so, da ya buƙaci sanin waye bai ɓoye masa ba. Dadi ya ji babu daɗi, amma da ya ji labarin cewa akwai wacce yake so a yanzu, sai ya ji daɗi tare da tambayarsa wace ce. Bai kuwa ɓoye ba ya sanar da shi, cikin nuna jin daɗi ya yi ta saka musu albarka. Satinsu guda suka fara shirye-shiryen dawowa Lagos, sai dai kuma dawowar iya Ra'isa da Humaira ne, don kuwa Dadi ya ce ta zauna, zai nema mata school ta ɗaura karatunta, tunda ba aure za ta yi ba yanzu. Hakan ne ma ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta, ranar da za su tafi kuwa har da kukanta, duk da su ma ba su ji daɗi ba, amma fa sai da suka tsokane ta. Nan dai Hamra da ya Ja'far da suka musu rakiya, shi ma sai tsokalar tata yake. Sai da suka isa suka kira, sosai Hamra ta matuƙar jin daɗin isar su kuwa. Ko da ya Mubin ya ji cewa ba da ita aka dawo ba, ji yayi kamar yayi hauka, don gani yake kamar abun da Ammi ta faɗa zai iya faruwa. Ai kuwa idan aka ce za a ɗaura wa bebi ɗin da wannan Ja'far guntun aure, tabbas ba zai bari ba. Kamar zai yi kuka ya ja ya kira ta, nan ya rufe ta da faɗan da bata san dalilinsa ba. Ita kan ma dariya ya bata don ta harbo jirginsa. Cike da son kular da shi kuwa ta ce ai daɗi ne ya ce ta zauna su daidaita kansu ita da ya Ja'far. Tsabar ɓacin ran da ya ziyarce shi bai san lokacin da ya cilli da wayarsa ba. Ai kuwa abin da bai sani ba Ammi na kallonsa don ta zo wucewa bedroom ɗin su Ra'isa ta hango shi. Ajiyar zuciya kawai ta yi ta saki wani goron numfashi sannan ta wuce. A matuƙar fusace ya wuce ciki ba tare da ya bi ta kan wayar ba. A can ɓangaren Hamra kuwa, da ta ji kiran ya katse dariya kawai ta yi tana faɗin mai hali dai baya fasawa. Sai iya nuna kishi amma ya kasa furta kalmar soyayya. Daga haka ta ci gaba da abubuwan da ke gabanta. Ya Mubin na shiga falon sama ya haye ba tare da tunanin cewa yanzu su biyu ne a ɗakin ba. Da kallo ya Hamid ya bi shi yana mamakin ko lafiya, sai dai bai kula shi ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Toilet ya shige ya sakar wa kansa ruwa. Ya daɗe sosai kafin ya fito. Ko da ya fito lokacin ya dawo hayyacinsa, sai dai abin da ke damunsa bai bar ransa ba. Jallabiya ya saka, sai kuma ya koma yana duba aljihun kayan da ya cire yana duba wayarsa. Tsaki ya saki da ya tuna ya yasar da ita. Tsakin nasa ya jawo hankalin ya Hamid har sai da ya tambaye shi lafiya? To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi.
Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum, naku ne Mutta Jalingo.